Lafiya ƙalau.
Ƙawata.
Na'am, ya gari?
Kwana biyu.
Lafiya ƙalau wallahi, ya aiki?
Kin ga yadda kika yi kyau?
Ƙawata kenan.
To ya kike?
Lafiya lau wallahi.
Ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Ya Al'amin?
Lafiyan shi ƙalau. Ƙawata, wai ya maganan Jafar dai shiru har yanzu ba maganan aure.
Ke dai bari ƙawata. Ba wannan magana. Jafar shiru.
To Allah zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, ƙawata.
Amin, abin da muke addu'a kullum kenan.
To Allah ya zaɓa mana.
Amma ƙawata, kin san me?
Sai kin faɗa.
Wallahi da kike cikin daular nan. Kawai ne burina ni ma na ganni a cikin daular nan.
Kar ki damu, komai lokaci ne. In Allah ya yarda za ki samu. Kai.
Kuma haka ne.
To haka ne.
Allah zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin summa amin.
Ni zan tafi, ana jira na a gida.
Ok, to shikenan. Na gode fa sosai.
Kar ki damu.
Maira, magana nake miki fa. Ko ba kya ji ne ina miki magana?
To sai me idan kana min magana?
Shikenan. Sai me?
Kawai Al'amin.
Umar, yau ni kike kalla kike kira da suna Al'amin?
To don an kira wani abu ne?
Haka ne, ba wani abu bane.
Kawai Al'amin, ka sake ni in tafi gidanmu. Ka sauwake min na tafi. Kar ka ga don wannan kile-kilen gidankan zai ɗauka min hankali. Gidan ubana ya fi wannan gidan, ya fi kile-kile. Gidajen babana nawa? Kai kuma a cikin masu arziki a nawa kake? Kawai ka sauwake min na tafi gidanmu. Idan ka cika ɗan halal, Al'amin, ka sake ni na tafi gidanmu.
Dakata Umaira. Ni na cika ɗan halak, 'yar gidan masu arziki. To bari in gaya miki. Wallahi sai an kai ranar da sai kin neme ni. Na gaya miki wannan. Dan haka ni ɗan halak, ki je na sake ki.
He, ya fi nono fari. Bari in je haɗa kayana sai na bar maka gidan.
Ƙara gaba, 'yar gidan masu arziki.
Shine abun da ya faru.
Lalle ko kin yi sakina dafi. Tunda dai ke baki yadda da haƙuri ba. Ai aure duk inda take haƙuri ake yi. Ko ni da kika ga kin zo kin same ni har zuwa wannan lokacin haƙuri ne, da ban yi haƙuri ba da ba zan kawo wannan lokacin da nake ciki ba a yanzu. Tunda kin zaɓa ma kanki haka, to shikenan sai ki zo ki ci abin da muke ci.
Dama wannan shine sakina dafin da yake cewa kin yi?
Yaro yaro ne, ƙuruce dangin hauka. Aisha, wannan sakina dafin da kike faɗa kin yi, lalle ku kin yi tafka tafka, kin yi babban sakina dafe. Mu ma idan tunaninki duk ba mu da komai ba, duk abin da kika sani mun mallaka ya ƙare babu. Gidan nan ma da kike gani wallahi zaman jira muke yi su karɓi kayansu. Ba mu da komai. Da ma kin haƙura kin koma gidan mijinki wallahi. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Wannan shi ne magana ta gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na shiga ƙangin rayuwa na rashin kyabar ƙaunata. Iso ne ya zama to sannadi gashi na gaza gane kaina. Jinin jikina duk kin ratsa sanki ne ya zamo aikina. Kin zamo ni, ni na zama ke. In babu ke.
Ke gaya ma ko? Ni ban taɓa auren mace ba. Ka gani? Ka gani? Ka gani? Me ka ki nan ko kika zo na ana? Gidan Allah, gidan nan ko ina leda fiye wata kullum cikin almubazzarancin in sai ruwa leda 4 sati 3 ya ƙare. Leda 2 sati 2 ya ƙare.
To abokina Amadu,
Banda abin kamata ai an yi su da haƙarƙari na hagu ne, ba zai yiwu a ce yanda muke so za mu yi da su ba. Ka yi haƙuri.
Kaga Ni fa tun da nake aure ma, kaga dai goma goma nan da na aura, ban taɓa auren ma kamar wannan yarinya ba. Wannan ka ganta. Ji fa tsaka gidan nan, tayil ɗin nan gaba ɗaya duk yayi baƙin ƙirin saboda rashin wanki.
To amma da ai duk ita rayuwa dai duk abin da haƙuri bai baka shi ba, rashin shi ba zai baka ba.
To haƙuri mutuwa zan yi?
Nuna nasiha ya kamata kai mata. Ai duk wanda ake wa nasiha ko waye shi dole ya haƙura ya ji abin da ake yi yau da gobe.
Ba ta ji. Wallahi wannan ka ganta nan ba ta ji.
Ai haƙuri.
Sai kullum da kai magana ta ce ya haƙuri haƙuri, ta mai da kai, sai ta mai da kai da mu.
To kada dai a gaza haƙurin Amadu, a ci gaba da yi. In dai ana yi A yi haƙuri, haƙuri baya ƙarewa Amadu.
Haƙuri na kusa ƙarewa.
Ai ba zai yiwu a ce haƙuri ya ƙare ba, a dai yi haƙuri dai.
Sa idon ki cikin nawa. Kin gani? Wallahi ki shiga taitayin ki, wallahi ba zan lamunci wannan abun ba. In kin me ka ki nan ma ki zo nan kika zo nan. Duk tsaka gida can bai miki ba. Bayan ma ba na sai ki daina zuwa nan ki zuwa ki samu a can ba. Shine kika canza kuma kika dawo nan. Shige ki bani waje.
Ai aboki sai dai haƙuri. Ita rayuwa duk in aka ce aure ya ba ma uwa rayuwa ta aure aka ce mata da miji, ai matar ka kabarinka.
Kaga. Ni haƙuri a wajen mace ke mun abin da nake so. In ki nemi abin da nake so in yi haƙuri yanzu na ki, amma in ba ki ni ban taɓa tunanin yarinya ma ta kai sati 3 a cikin gidan nan ba.
Sati 3?
Sati 3 ban taɓa tunanin za ta kai ba.
Amma da rayuwa fa ake, ni abin da nake rayuwar nan.
Rayuwa kuɗi ne fa, akwai su fa za a auro za akwai suna sun yawa a gari. In wuri huɗu za a yi ma wani wata ma ba za ta samu jin zai aure ta.
Amadu.
Ya ni mace kawai ba kamar kawai riga na ɗauke hula na ɗauke ta ba.
Riga kuma?
Gani kawai ka cire ta kawai ka aje ta ka je ka ɗauko wata kawai ka wani kuɗi garan fa.
Wai magana kuɗi kake Amadu?
To.
Kuɗi in kana magana kuɗi.
Ba ni da su ne? Ba ni da
An san kana da su. Ka kai ɗan ƙaruna kuɗi? Kake magana kuɗi?
Ɗan ƙaruna.
Ɗan ƙaruna fa.
Bakin ciki ma kai da kuɗin na yake.
Bakin ciki kamar ya?
Ga hanya tafi.
Dan na shigo gidan naka? Dan Allah ya ma wannan gidan kake gaya wannan maganar?
Tafi, tafi. Na ji. Dan ne?
Dan ne mana?
In fitsari bana ka za ta yi mana.
Na ji kaza ba za ta iya ba.
Shige tafi, shiga.
Ita kazar da ta yi duk kuɗin ta yi kuɗin Alhaji Muttaka biri. Muttaka mai takawa gidansa sai a tsunduma wannan so huɗu a gidan ma ba kake wani gidan.
Amma ƙarshe me?
Na bar shi gidan.
Smogar lawashi yake.
Lawashin?
Eh, smogar lawashi yake.
Ai dai- ai dai Ai dai ba wiwi bace.
Ni ka san me nake yi? Amma ai baka san me nake ba ko?
An ban ma gida dodon Sarkin gida na ban ma gida.
To ka san me nake ni? Dan smogar lawashin? Zaka wannan magana?
Ya Abba. Ya kamata ka tura wa Allah komai. Ka dogara ga Allah. Ka yi haƙuri akan abin da ya faru. Wani yana can irin wannan rayuwar da yake nema. Bai samu ba.
Rayuwa da masoyi daɗi, rashin masoyi na sakunci. Yau na shiga ƙangin rayuwa na rashin ki abar ƙaunata. So ne ya zama to sannadi, gashi na gaza gane kaina. Tunda ke kika bani kulawa, fanni na so kika nunan ƙauna. Jinin jikina dukkin zaga san ki ne zamo aikina. Kin zamo ni, ni na zama ke, in babu ke ba za na yi ba. Eh, ba za na yi ba. Duk jikina ya zama mallakin ki, jani sanni na bi ki masoyiya. Kuma kike so ni zan yi miki, ba za na ɓata ranki ba gimbiya. Iya wuya sun kina kalbi na, za na zo da rana ko da safiya. Ci da sha zan aje su gaba ɗaya, tun daga ni ga ki masoyiya. Gani ga ki masoyiya.
Habibu, ga mahaifiyarka. Abin da nake so da kai, kaga ga yayarka can, ga mahaifiyarka. Su mata ne Ko ba daɗe ko ba jima kana ɗaya daga cikin gatansu, Allah ne gatansu, kana ɗaya daga cikin mai tallafa musu.
To baba, me ya kawo wannan maganar da kake ta yi haka kuma?
Sannu baba. Sannu malam.
Wanda nake so da kai ka kula da su, ka riƙe su hannu biyu biyu, kar ka yi wasa da al'amuransu.
Wai malam, me ya kawo wannan maganganun da kake ta faman yi ba gaira ba sabab?
To, ai yanayi ne, dole duk mutumin da yake cikakken musulmi ya dinga tunawa da ƙaddara, domin rayuwa da mutuwa duk a hannun Allah take, kuma ba sai mutum baya da lafiya ba. Mai lafiya ma yana mutuwa ba tare da ya yi ciwo ba, ko da atishawa ba zai ba. Allah ya kawo ƙarshen wa'adinsa sai ya mutu.
Baban Allah da za ka samu lafiya.
Rayuwa da masoyi daɗi, rashin masoyi na sa ƙunci. Yau na shiga ƙangin rayuwa na rashin kyabar.
Kullum ina gaya miki, ki kasance mai haƙuri, ki zama mai tawakkali, ki gode wa ni'imar da Allah ya miki, ki kuma gode wa Allah da abin da ya baki. Kar ki manta, wannan ni'imar da kike renawa, wani ta yake nema.
Kike ratsa sanki ne ya zamo aikina. Kin zamo ni, ni na zama ke. In babu ke ba za na
Ban gane ki nemo yar aiki ba.
Ba zai yiwu kullum ina zaune a cikin gidan nan, ni ce wanke-wanke a cikin gidan nan, ni ce shara a cikin gidan nan, ni ce girki a cikin gidan nan. Gaskiya ba zai saku ba. Gaskiya ka nemo mafita. Dubi fa yadda na dawo fa duk jiki ya yanko ne. Gaskiya ba zan iya ba wallahi. Ka nemo yar aiki ka kawo cikin gidan nan. Da ka je muka yi soyayya muka yi aure baka ce me zan zo na ringa girki da shara da wanke-wanke a cikin gidan nan ba.
Yau na shiga ƙangin rayuwa na rashin ki abar ƙaunata.
Idan ka cika ɗan halal Al'amin, ka sake ni na tafi gidanmu.
Dakata Umaira! Ni na cika ɗan halak, 'yar gidan masu arziki. To bari in gaya miki, wallahi sai an kai ranar da sai kin neme ni. Na gaya miki wannan, don haka ni ɗan halak ne, ki je na sake ki.
He, ya fi nono fari.
Zamo aikina. Kin zamo ni, ni na zama ke, in babu ke ba za na yi ba. Eh, ba za na yi ba. Duk jikina ya zama mallakin ki, jani sanni na bi ki masoyiya. Kuma kike so ni zan yi miki, ba za na ɓata ranki ba gimbiya. Iya wuya san kina ƙalbi.
Mara sannu ko? Ya gida? Ya haƙuri. Allah ya ji kan baba. Allah ya yafe masa. Gaskiya mun yi rashi. Allah ya ji kan baba. Dama a gurguje ina kan hanya ne, na ce bari in biyo saboda in zo in ƙare miki gaisuwa akan wannan rashin da muka yi.
To shi na gode sosai. Allah ya saka da alheri.
To Allah ya ji kanshi. To zan tafi. To na gode.
Al'amin. Al'amin, don Allah, don Annabi. Kai haƙuri. Na gane kuskure na. Don Allah ka yafe min, don Allah.
Dakata, dakata Umaira. Ban zo gidan nan don ki kawo min ƙudurin zuciyarki na karɓa ba. Ban kuma zo don ki kawo min ƙoƙon bararki ba.
Kai haƙuri don Allah.
Ki sani, Ko me sunanki na ji, wallahi gaba na faɗuwa yake. Ba na buƙatar zama da ki, kuma ba na fatan ci gaba da zama da ki. Ina so ki sani, kar ki ƙara kawo min magana makamancin irin wannan.
Don Allah ka yafe mini, na gane kuskure na. Don Allah ka yafe mini, ka mai da ni ɗaki na. Ba zan kuma ban Allah ya yarda, don Allah ka haƙuri. Halina ba.
Shikenan. Zan mai da ki, amma a bisa sharaɗi guda ɗaya. Za ki bi umarni na. In na ce ki bari za ki bari. Idan kuma na ce ki yi za ki yi.
Zan yin Allah ya yarda.
Kin amince da wannan? Shikenan. Na mai da ki.
Shikenan, na gode. Allah ya saka.
Mutuka raba ni na faɗa rabuwa da ke ba zan yi ba. Na ɗau mulki na da sarauta
ke. Na gode maka Allah ka ba mu zaman lafiya. Al'amin ɗina.
Kallabi ya jara wani hakan ba zai dame ni ba.
Ya gida?
Lafiya lau.
To ya kwana biyu?
Allah ya aiki.
Alhamdulillah. A kin ga ban kira ki akan alkawari da ni cewa zan kira ki ba. Na ce zan kira ki a waya sai na ga gaskiya zuwa da kaina ya fi in kira ki a waya. To shine na zo in amsa miki wannan tambayar taki da kika yi min. Binta, ba wani abu ne ba, dama na yanke shawara zan mayar da matata.
Za ka mai da matanka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi sakare shi kama ganye. Ban taɓa tunanin wannan abin zai zame min matsala ba. Al'amin, me zai hana ka ka aure ni ka haɗa mu mu biyu?
Allah ba zan iya ba.
Don Allah ka taimaka mu.
Ai ba zan taɓa ɓoye miki ba, wallahi tallahi ni ba zan iya ba. Saboda magana ta gaskiya fa dama fa can fa ni ina son matata. Kuma matata tana so na. Wannan matsala ce kawai aka samu tsakanin ni da ita, kuma ta roƙe ni in yafe mata, kuma na yafe mata.
Ka taimaka min, ka taimaka min rayuwata. In baka aure ni ba zan iya shiga wani hali. Don Allah ka taimaka min.
Wa ni ɗin?
Kar ka manta namiji mijin mata huɗu ne.
Wallahi a'a. Kai, ai ni mijin mace ɗaya ne.
Al'amin, don Allah ka taimaka min. Ka taimaka min, ka taimaka min rayuwata.
Binta, na rantse da girman Allah ba zan aure ki ba.
Rayuwa da masoyi daɗi, rashin masoyi na sakunci. Yau na shiga ƙangin rayuwa na rashin ki abar ƙaunata. So ne ya zama to sannadi, gashi na gaza gane kaina. Tunda ke kika bani kulawa, fanni na so kika nunan ƙauna. Jinin jikina dukkin zaga, san ki ne zamo aikina. Kin zamo ni, ni na zama ke, in babu ke ba za na yi ba.